Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Dangane da maganin gyaran gida kuma, a yau za mu tattauna akan wani itaciya mai matuƙar albarka, mai sauƙin kuma samu. Da farko abin da mutum zai tanada shi ne dangane da gyaran ɗa namiji haka ko magana ta gyaran gida, shine mutum zai je ya samu ganyen kargo. Idan ka samu ganyen kargo, za ka wanke shi, sai ka samu lemon tsami aƙalla na ₦100, sai ka yayyanka lemon tsamin. Shi kuma ganyen kargon abin da ake buƙata shine za ka wanke shi tas. Idan ya fita tas, sai ka yi amfani da shi wajen daka shi. Za ka daka ganyen kargon gabaki ɗayansa, sai ka haɗa da wannan lemon tsami ka dafa. To idan ka dafa shi ya tafasa, abin da ake buƙata shine za ka samo zuma, zuma original ba wacce take mix ba, amma sai ka tabbatar da zumar mai kyau ce. Ta inda za ka gane wannan zuma ko tana da kyau shine za ka samu ashana ka tsumbula a cikin wannan zuma, sai ka ƙyatta ta kan ashanar. Za ka samu kamar misali, za ka ɗauki stick kenan, tsinkensa guda ɗaya, za ka tsumbula a kan zumar sai ka ƙyatta. In dai mai kyau ce za ta kama, ko kuma in dai da zumar ma mai kyau za ta kama. Yauwa, wannan shine ta yadda za a yi ka gane zuma tana da kyau. In ka samo zumar ka, za ka zo ka zuba ta a cikin wannan ruwan kargo da lemon tsami. Za ka dinga samu kana shan sa tsawon kamar kai kwana 14 kenan, kimanin sati 2. Wannan shine nan haɗi mafi sauƙi ba tare da kana kokwanto a'a magani yana da kyau ko ba shi da kyau ba. Wannan ita ce hanyar da za ka samu ɓangaren lafiya ta ɓangaren saurin releasing da saurin kawa da ma rashin ƙarfi a ɓangaren ka na ɗa namiji. Wannan shine ganyen kargo ne, babu wahala a wajen haɗa wannan magani. Za ka je ka ko ka samu wanda ya sani, misali in a birni kake za ka samu mutumin da ya sani, ku fita can irin wajen gari haka ko ɓangaren da yake da gonaki, sai ka je ka samu ganyen kargo ka yago shi. Kuma lemon tsamin za ka zo ka samu lemon tsami ba mai zaƙi ba. Za ka samu lemon tsamin ka mai kyau, sai ka zo ka yanyanka shi aƙalla na ₦100, ka ga za a baka shi da yawa kenan. Yauwa, idan ka zo ka abin da ake buƙata shine shi dai kargon daka shi za ka yi. Idan ka daka shi sai ka samu wannan lemon tsami shi ma ka yayyanka shi, sai ka haɗa shi a cikin tukunya ka zuba ruwa. Ruwan kuma ya ɗan ji da yawa. Yauwa, za ka zuba ruwa da yawa, aƙalla ka samu galan ka juye shi a ciki ko kuma wata jarka haka irin ta faro da sauransu. Kar ku manta idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Mu haɗu a lakca ta gaba.